Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon darasi na akan jerin darussan mu na CSS. Kuma ina muku barka da sake kasancewa da ku a wannan channel ta mai albarka mai suna Al-Mubarak TV. Wannan darasi shine darasi na 22. Darasi na 21 da ya gabata mun shi ne akan CSS text align last property. A yau kuma insha Allah za mu yi magana, za mu yi yau darasin mu ne za mu yi shi akan border style property, CSS border style property. Kafin mu ci gaba, yan uwa, zan so ku min subscribe, ku danna min alamar ƙararrawa da kuma like domin samun sababbin darussa da zarar an dora. Menene CSS border style? Border style value ne da border style property ne da yake ba mu dama mu saka duk wani value da muke so na border. A cikin value na border muna da har guda 10. A cikin su kowanne ka so ka saka ya kasance a border zai kasance kamar da muka yi darussan da suka gabata. A duk inda muka zo kiran border sai mu kira solid. To ba shi kaɗai ne border ba, a solid shi ma value ne daga cikin value effect na border. Yanzu anan muna da cikin body mu muna da p element guda biyu, kuma kowane yana da class selector. Na ɗaya yana da box a cikin class selector, na biyu kuma yana da left. To na left za mu yi amfani. Sai mu zo anan, tunda a class selector ne, sai mu saka dot, sai mu ce left, sai mu open and close curly brace, sai mu zo a ciki sai mu kira border, sai mu saka dash, mu kira style, sai mu saka colon. Idan muka saka colon, a nan za mu saka value na border da muke so. Yanzu idan na ce none, na yi Control S, na yi save, sai in zo in refresh. Kun gani ba abun da ya shiga, domin none ina gaya ma mai cewar kai da saka min border. To yanzu idan na ce solid, na zo na yi Control S, na zo na yi refresh, kun gani. To me yasa sai solid ta border ta fito baki? Abin da yasa ta fito baka saboda default na border baki ne, sai ka bashi kala. Yanzu da zan zo in ce ba solid ba, ce dotted, in yi Control S, save kenan. Yanzu in refresh, kun ga dotted. Wannan gida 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 su ne suka zama border namu. Wannan sai yanzu in ce dashed, kun ga dashed, sai in yi save, zan yi refresh, kun ga dashed. Wannan gida gidan sun ƙara tsawo ba kamar na dotted ba. Idan kuma na ce ba dashed ba, double, idan na ce double, na yi Control S, save, na zo na yi refresh, kun ga double. To amma ba za mu gan shi da kyau ba. To ya za mu yi mu ga double ɗin nan da kyau? Sai mu zo mu ce border, mu saka dash, mu ce white, sai mu saka color, sai in ce 30 pixels, in yi Control S, na yi save, sai mu zo mu refresh. Kun gani, za ka iya sakawa border ta kasance double. Kun ga na ci 30 pixels, wannan out border 10 pixels, wannan space na tsakiya 10 pixels, wannan inner border 10 pixels. Sai mu zo mu cire shi, mu dawo mu ce ba shi muke so ba, muna son groove. Groove, mun saka semicolon. Kun ga mun saka groove border. Sai mu save, mu zo mu refresh. Kun ga groove. To kuma amma gashi ta bayyana, amma ba wani abun da muke gane na wani irin border ne wannan. To abun da za mu yi shi ma za mu sake cewa border, mu saka dash, sai mu ce white, sai mu saka color.
Sai mu ce alal misali 20 pixels, mu saka semicolon, sai mu control S, mu save, mu zo mu refresh. Kun ga border namu, kun ga group. To da yake shi group 3D ne, mai harkar design ya san menene 3D. Ko da yake yanzu dai da an ce 3D kun sani. To abin da za mu yi, sai mu sake cewa border, mu saka dash, sai mu ce color, sai mu saka color, sai mu ce alal misali red, mu saka semicolon, sai mu save, mu zo mu refresh. Kun gani, da ganin wannan border ka san 3D ne. Kun ga yayi kyau 3D. To bayan shi kuma sai mu goge wannan gaba ɗaya, mu zo a nan mu tsaya a style, mu ce border dash style colon, sai mu sake bashi border da muke, sai mu ce ridge, ridge, sai mu saka semicolon, sai mu zo mu save, mu zo mu refresh. To kuma shi ma ridge ya bayyana kamar yadda group ya bayyana a farko. To ya za mu gane? Sai mu zo mu ce border, mu saka dash, mu ce width, mu saka colon, mu ce 20 pixels, sai mu save, mu zo mu refresh. Kun ga shi ma ya bayyana, shi ma 3D ne ridge ɗin. To ya za a yi mu ƙara gane cewa wannan 3D ne? To abin da za mu yi, sai mu ce border, sai mu saka dash, sai mu ce color, sai mu saka colon, sai mu ce red, sai mu zo mu yi save, mu yi refresh. Kun gani shi ma 3D ne ridge ɗin. To bayan shi kuma muna da, sai mu goge shi, mu dawo nan mun ce style, border style, mun saka colon, sai mu sake bashi inset, sai mu saka colon, sai mu zo mu yi save, sai mu yi refresh. Kun ga inset, shi ma inset ya bayyana amma kuma ba mu ga alama ba. Kun ga nan ya fito nan kuma babu shi. Inset shi ma inset 3D ne. Sai mu zo mu ce border, sai mu saka dash, sai mu kira width, mu saka colon, mu ce 20 pixels, sai mu ce save, mu zo mu refresh. Kun ga ya bayyana, kun ga wannan ya turu, wannan kamar bai turu ba. To shi ma muna iya bari mu bashi kala mu ƙara ganin yadda yake. Za mu zo nan sai mu ce border, mu saka dash, sai mu ce color, mu saka color, sai mu ce red, mu yi save, mu zo mu refresh. Kun gani, kun ga inna, kun ga na ciki ɗin nan ya kasance 3D. Wannan inset na ciki inset kenan ya kasance 3D, wannan na waje kuma ba 3D ba. Sai mu zo shi kuma bayan wannan sai mu goge. Yanzu mun ce border dash style, mun saka colon, kuma za mu ba shi value na border da muke so, sai mu ce outset, sai mu saka colon, sai mu saka semicolon, sai mu yi save, mu zo mu yi refresh. Kun gani shi kuma nan ya turu, ya fi bayyana, nan ya fi bayyana fiye da nan. To ya za mu yi? Sai mu zo shi ma sai mu ce a border, mu saka dash, mu ce width, mu saka colon, sai mu ce 20 pixels, sai yanda kake so, sai mu saka semicolon, sai mu save, sai mu refresh. Kun gani wannan in outset wajen na wajen nan shine 3D, shi kuma wannan ba 3D ba. Sai mu zo mu ce to shikenan, bari mu ba shi kala mu ƙara gani da 3D ɗin yake. Sai mu ce border, mu saka dash, mu ce color, sai mu saka colon, sai mu ce red, mu saka semicolon, mu yi save, mu zo mu yi refresh. Kun gani wannan outset shi ya kasance 3D daga nan abun da yana shi kuma wannan Ba 3D ba, na waje. Inset ba 3D ba, outset a waje. Idan kuma ka saka outset inset ba 3D ba, in ka saka inset inset 3D, outset ba 3D, in ka saka outset outset 3D, inset ba 3D ba. To kuma mun kawo har guda tara ko? To abun da ya rage na ƙarshe, sai mun ce border, mun saka style, sai mu saka colon. Yanzu mu ba da value ɗin da muke so, sai mu ce heading. Kun gani? Sai mu saka semicolon, sai mu save, sai mu refresh. Kun ga ba border ta bayyana. Ha, to ya aka yi? Ko dan ba mu saka color ba ne. Shikenan. To sai mu ce border dash wait, mu saka colon, sai mu je 20 pixels, sai mu save, sai mu zo mu refresh. Kun ga ba abun da ya bayyana. Me yasa? Mu zo mu ƙara. To shikenan, bari mu saka color mu gani. Sai mu ce border, mu saka dash, mu ce color, mu saka colon, sai mu ce red, sai mu yi save, mu zo mu yi refresh. Kun gani? Mun yi heading ɗin shi, mun riga mun yi heading ɗin shi, ba za mu ga color ba. Da none da heading duka ba za su nuna mana color ɗin da muke da shi ba. To shin wai dole sai mun saka border style, border dash style, sannan muka iya saka duk wani color border muke so? A'a, ba sai mun saka wannan ba. Kamar yadda muka ce dotted, muka saka semicolon, muka ce save, muka yi Control S, mai save, muka zo muka refresh. To shi ma wannan za mu iya zuwa mu ce dotted, mu yi save, mu zo mu refresh. Kun ga ya kasance dotted. Kun ga ya yi kyau ko shi? Kuma za mu iya cewa dashed. Mu zo mu yi save, mu yi refresh. Kun ga ya kasance dashed. Kuma za mu iya ƙara mai pixels, mu ce 7 pixels, mu yi Control S, mu yi save, mu zo mu refresh. Kun gani? To wannan shi ne border style property. Anan za mu dakata, da fatan kuna jin daɗin wannan darussa namu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, a huta lafiya.